Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla. Wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idanunta ta rufe gam, sanyin wiper ɗin da yana ratsa fuskarta, numfashinsa da ke fita a nutse na dukan fuskarta yayin da kuma take jin nauyin idanunsa da ke yawo saman fuskarta. Kowane waje idan ya saka wiper ya goge sai ya kalle shi sosai yake ganin kamanninta wanda a baya ko za a tsire shi bai san ya fuskarta take ba. Manyan idanun da ke ƙawace da gashin idon ido dogaye daga samansu kwantacciyar gira ce mai yalwar suma. Ita ma wadda ta kusan haɗewa da juna. A hankali har ya gangaro kan lips ɗinta da suka ja jan baki sai ya sauya sabuwar wiper ya saka ɗan yatsansa a cikinta ya ɗaura saman lips ɗinta ya fara gogewa. Jikinta ta ƙanƙame saboda ji take yi kamar yana mata tafiyar tsutsa. Ta gefen Aliyu kuwa haka ya dinga goge jan bakin ainihin kalar leɓɓanta na fitowa bai san cewa ya jima yana goge su ba. Sai da Zara da har yanzu idanunta ke rufe ta ce zafi, sai ya janye hannunsa da sauri yana sake ɗaure fuska. Sai ya ja tsaki ƙasa-ƙasa sannan ya ajiye abincin a gefenta. Ya miƙe ya fice yana yarfa hannu. Gami da tuhumar kansa, me yasa bai bar mata kwalliyarta ta goge da kanta ba? Daga bisani ya aza hakan a matsayin kyautatawa zai gwada yi mata kamar yadda mahaifiyarta ta gwada wa tashi rayuwar. A hankali take cin abincin kamar ta rusa kuka saboda yadda sam baya mata daɗi a bakinta. Ga numfashinta da ke wani irin nauyi. Bata ci da yawa ba ta ture kwanon ta koma rubda ciki. A yanzu duk yadda ta so ta daure dauriyarta ta ƙare. Ta soma raki a bayyane don ta kasa yin shirin. Daidai sanda ya sake dawowa ɗakin bayan ya gama shirin barcinsa, ya ga iya abincin da ta ci ɗin. Da sauri ya ɗan ƙara zuwa inda take kwancen sai ya ja da baya ya zuba ruwan ɗumin da ya tafasa. Ya bar shi ya ɗan sha iska cikin kwaf ɗin da ya ɗauko ya sanya ta ta sake zama tana sharar ƙwalla. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kanshi yana tuna Zara. Lokacin da ƙwalla ke fita daga idanunta kamar haka, tana cewa ya yafe mata mutuwa za ta yi. Bai taɓa kawo mata mutuwa ba a sannan sai gashi ta tafi. Wannan tunanin ya ji ya motsa zuciyarsa, wannan tunanin ya sa ya ji baya so ya bar ɗakin. Haka nan ya dinga jin idan ya bar ɗakin kamar wani mummunan abu zai biyo baya, saboda haka ya koma ɗakinsa ya ɗauko duk abin da ya san zai iya buƙata ciki har da system ɗinsa da wayoyinsa ya dawo ɗakin. A lokacin ta yi rubda ciki cikin bargo, ba ta juye-juye kamar ɗazun sai dai lokaci zuwa lokaci takan motsa da alamu ta samu relief ne daga ciwon. Saman kujerar ɗakin ya zaman shi bayan ya maida ɗakin dim light sai ya buɗe system ɗinsa ya soma rage aiki. Ya soma rage aikin yadda zai gudanar da ofis ɗinsa da kuma bataliyar rundunar sojojin da ke ƙarƙashin jagorancinsa. Ya soma tsara komai bisa hikima sai dai baya ɗaukar wasu mintuna masu tsawo bai ɗaga kai ya dube ta ba. A hankali ya zare gilashin idanunsa da yake amfani da shi idan zai daɗe saman screen na waya ko system. Ya ajiye shi gefe yana miƙa. Ya sake duban inda take kwance sau babu adadi har yanzu dai ba alamar bacci ya ɗauke ta. Sai ya tattare komai waje ɗaya ya taka a hankali har ya isa saman katifar ya zauna sosai. Sai ta rintsa idanunta tana jin yadda ya zauna gefen nata kamar ya yi kusanci da yawa. Gabanta ya dinga faɗuwa. Sanda ya ɗaura hannunsa saman goshinta da wuyanta bayan ya yaye bargon da ta rufa. Numfashinta ya sake yi mata wahalar shaƙa. Hakan ya sa ya ɗan firgita sai ya ɗago ta daga kwanciyar da ta yi. Ba tare da tunanin komai ba ya zura dukkanin hannunsa cikin rigarta ta baya. Ya kama maɓallin rigar yana ƙoƙarin ɓalle mata wai ko za ta samu damar shaƙar numfashi sosai. Kamar yadda ya ga suna yi wa juna sometimes a gida ko a battlefield idan tsautsayi ya ritsa da ɗayansu. Numfashi ya fara masa wuyar shaƙa suna cire musu duk ɗamarar da ke jikinsu don a rage musu wahala. Ji ta yi kamar zuƙa ɗaya ya rage mata na iska a duniya. Sanda ta ji ɗumin hannunsa a bayanta kawai sai ta tafi lu gaba ɗaya zuwa jikinsa. Tana jin wuta tana ɗauke mata. Hakan da ta yi bai damu ba sai ma ya ji kawai ta rage masa aiki. Ga mamakin da kuma sai ta dinga jin komai yana daidaita, numfashinta ya fara zama daidai. Hakanan ciwon shi ma yana raguwa da kaɗan da kaɗan. Sai kuma idanunta suka fara nauyi kamar an ɗora mata dutse.
Da alamu ƙaƙƙarfan bacci ne yake son sure ta, wanda cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ta ankara ba, ya yi awon gaba da ita. Yanda ya ji numfashinta na sauka a hankali cikin nutsuwa ya tabbatar masa da ta yi bacci. Hannunsa ya sa zai sauke ta sai ta motsa, hakan ya sa ya fasa ya maida hannunsa ya ajiye. Tsawon minti 5 ya sake ɗaga hannun nasa zai sauke ta, haka nan wannan karan a karan kansa. Ya ji ya kasa sai ya sake maida hannun nasa ya ajiye yana maida numfashi, gami da rintse ido. Wani irin yanayi yake ji cikin jikin shi irin wanda tun da yake bai taɓa jinsa ba. Wani nauyin jiki da kasala yake ji, minti ɗaya biyu sai ya kalli fuskarta. Duk da baya iya ganin ta sosai saboda fuskar na kife a saman wuyansa ne. Gaba ɗaya jikinsa da ke manne da nashi ya soma takura shi gami da rikita masa lissafi. Ya yi tsammanin zai jure amma sai ya kasa, don haka tilas ta sa ya zame ta daga jikin nasa cikin dabara. Ya koma gefe yana furzar da iska daga bakinsa. Ya kuma ƙulle idanunsa, sannan a hankali jikinsa ya soma nauyi shi ma. Bacci ya ƙara masa rauni da kasala, sai ga bacci ya fusge shi ma ba tare da ya sani ba. Dukkaninsu babu wanda ya sake farkawa sai shi ne da aka yi kiran sallah firgigit ya tashi, sam ya mance a inda yake, sai da nutsuwarsa ta dawo jikinsa sai ya miƙe a hankali. Bayan ya gama addu'ar tashi daga bacci ya miƙe a natse ya nufi banɗaki. Alwala ya ɗaura ya ɗauki dadduma a nan ɗakin sannan ya dube ta yana ƙarasa inda take. Ya sa hannunsa saman filo ɗin da take kwance ya bubbuga ta buɗe idonta da ke cike da bacci. Sai cikin nasa, ta yi saurin mayarwa ta rufe shi kuma ganin hakan ya sanya shi yin gaba yana cewa lokacin sallah ya yi. Yana ƙarasa ficewa daga ɗakin. A natse ta sauka daga gadon zuwa banɗaki tana tuna abin da ya wakana daren jiya. Duka jikinta babu abin da yake sai fidda ƙamshin turarensa. Duk motsin da za ta yi duk sai ta ji wani irin kunya da nauyinsa sun saukar mata, wanda da bata taɓa ji ba. Sai da ta tsaya gaban madubi ta tuna shi ya cire mata riga ita kaɗai a banɗakin, amma sai ta dinga jin kamar yana kallon ta. Ta sa hannu ta ci kwikwiye rigarta ta nufi gaban sink ta ɗaura alwala. Sannan ta fito. Tana fitowa daga banɗakin sanda ta miƙa hannunta ta baya tana rufe ƙofar toilet ɗin, shi kuma yana shigowa. Kai tsaye idanunsa suka sauka a kanta. Rigar jikinta ta kwanta sosai a fatarta ta yadda duk wanda ya kalle ta ya san. Hakan ya ba shi damar kallonta kamar wadda aka sanya wa shauƙin haka ya ji. Ya ɗauke kansa da wani irin sauri yana ƙarasa shigowa ciki ya kuma nufi kan gado kai tsaye, yayin da ita kuma ta ƙame a tsaye cikuikuye da gaban rigarta. Gabanta na wani irin faɗuwa saboda lura da ta yi da inda yake kalla ɗin. Saman katifar ya haura ya ɗage filo ya ɗauki wayarsa da alama ita ya manta. Ya dawo ɗauka sai dai yana miƙewa ya ci tuntuɓe da rigarta sai ya janye ƙafarsa a hankali ya sauko ya fice. Da sauri ta karasa ta saka wa ƙofar key tana sakin numfashi. Wannan wane irin abin kunya ne haka? Sai da ta kusan makara sannan ta samu ta yi sallar bayan ta tattare katifar. Har wajen 11 saura na safe tana ɗakin bata fita ba, duk da ta yi wanka amma nauyin haɗuwa da shi ya sa ta kasa fita. Uwa uba kuma mararta da ke ta ƙulle mata. Addu'a take Allah ya sa kada period ɗin ya zo sai ta koma gida. A hankali ta buɗe ƙofar sanda ta ji an yi knocking. Sai ta laɓe daga bayan ƙofar ta yadda ba zai iya hango ta sosai ba haka ita ma. Muryarsa kawai ta ji da mayen ƙamshin turarensa yana cewa, "You know you are sick, ki fito ki samu wani abu ki ci." "Okay," ta amsa masa tana sakin ƙofar. Ta koma cikin ɗakin tana laluben me za ta yafa. Ta ciji yatsa ta yi Allah wadare da waɗanda suka haɗa mata kaya. Kaf kayan babu hijabi ko ɗaya. Sai sannan ta tuna ya ce mata ta rubuta list ɗin abin da take buƙata amma bata yi hakan ba. Saboda ba ta son abin da zai ja ta daɗe bata koma gida ba. Ko don jarabawarta da ta tabbatar duk abin da ake ciki ba za su wuce 2 weeks ba su fara ba. Inda kuma ta rubuta ɗin wala Allah ta haɗa har da shi. Amma yanzu idan sun dawo dole ta rubuta abin da ba a rasa ba, dole ƙanwar naƙi. Ta ɗauki mayafi ta yafa. Saman dining ta same shi da waya a hannunsa yana dannawa. Yana jin takunta ya ɗago kai. Ga mamakinsa ba inda idanunsa ya sauka sai a ƙirjinta, ya maza ya ɗauke kai yana jan tsaki can ƙasan ransa. Mugun haushin kansa ya kama shi, me ya kai shi ma ɗaga kai ko da fuskarta zai kalla ma, bare wani sashi na jikinta. Inda Allah ya taimake shi bata kula da hakan ba har ta ƙarasa. Ta ja kujera ta zauna ta gaida shi amsa yana ci gaba da danne-danne a wayarsa, bata ma sani ba shi ko yayi breakfast ɗin ko bai yi ba. Ta haɗa ruwan zafi ta fara kurɓa a hankali tana jin ta duk ta takure saboda zaman shi a wajen. Ta yi rabin Ruwan zafin ta ji ƙul daga cikinta. Inna lillahi, ta faɗa cikin faɗuwar gaba. Da alama period ɗinta ne zo, ita kaɗai ta dinga ware idanu tana tunanin ya za ta yi. Ba ta gama wannan tunanin ba ta tsinci muryar shi yana cewa, ki yi sauri ki gama ki same ni a mota. To, ta amsa a sanyaye, yayin da shi kuma ya yi ficewarsa. Haka ta ci gaba da raba idanu da tunanin me za ta yi. Tana jin kuma yadda yake ta blowing a jikinta har zuwa sanda ya aiko mai gadi ya tsaya daga ƙofar falo ya ce mata ta fito, in ji oga. Sai dai tashin ya gagara don ta tabbatar ba jikinta kawai ba, har kujerar da take zaune a kai ta ɓaci. Zabura ta kusa yi sanda ta tsinci muryar shi daga bayanta, ta waiwaya a hankali ta dube shi. Ƙwayar idanun nashi ne masu nauyi samanta yana dubanta, kar ki ɓata min lokaci ba. Abin da kawai ta iya ji kenan daga bakinsa, ba ta da wata sauran dabara kuma. Don haka ta miƙe kai tsaye kawai ta tsaya cak ba tare da ta iya ce masa komai ba. A hankali idanunsa ya sauka a inda ta tashin, ya fahimta sarai. Dan ta ɗan yi staining wajen, sai ya ɗauke idon nasa kawai ya juya ya fice. Ta tabbata ya ga abin da take son nuna masa, don haka ta nufi ɗakinta a hankali. Ta wuce ban ɗakinta ta gyara kanta ta sake wanka gaba ɗaya. Tana tsaye waje ɗaya a tsakar ɗakin tana tunanin me za ta saka ta tare. Ko ɗan kwalinta za ta yi amfani. Ta ji an turo ƙofar ɗakin, duk sai ta daburce ta rasa inda za ta ɓoye kanta. Shi ɗin ma dai kamar ɗazun, inda idanunsa suka sauka ɗazun yanzu ma haka. Ya salam. Ya faɗa yana ajiye mata ledar gami da juyawa ya bar ɗakin. A nan wannan wani irin jaraba ce yake son ɗora wa kanshi? Wani mugun haushin kanshi ya kama shi, ya ja wani dogon tsaki kamar zai tsinke harshensa. Ya shiga motar yana rufe murfin motar da ƙarfi kamar ita ta yi masa. Sumar shi yake shafawa da hannu ɗaya yana furzar da iska daga bakinsa. Can cikin zuciyarsa kuma yana jawo kansa wani tare da son gaya wa kansa da zuciyarsa hakan ba zai sake maimaituwa ba. Sai da ya fita ta ja ledarta don duba abin da ke ciki. Pad ce da pant masu yawa wanda ta san sun fi ƙarfin buƙatarta na ɗan lokaci. Sai ta ciri wanda za ta yi amfani da shi, ta ɗora ledar saman akwatinta sannan ta ɓare ta ta saka. Ta yi mamakin yadda aka yi size ɗin ya yi mata daidai. A gurguje ta shirya sannan ta fito tun kafin ta ƙaraso ya haɗe ranshi sosai. Ya kuma ɗauke kansa daga direction ɗinta har ta ƙaraso ta buɗe gidan gaba ta shiga. Tafiyar kurame dai suka yi kamar kullum har suka isa ginin da kallo ɗaya ta yi masa ya gaya mata asibiti ne, private asibiti. Daga yanayin tsarinsa da gininsa kaɗai ya isa ya gaya maka kuɗin da aka lasa na marasa lafiya. Sai dai kulawar da suke baiwa mara lafiya ya cancanci kuɗin da suke karɓa. Da alama nan yake zuwa idan yana garin. Duk da cewa akwai na sojoji, sai dai wala Allah kayan aikinsu da ma'aikatan ne ba su yi masa ba. Tare suka shiga ganin likitan, yana tsaye ta gama bayani ya rubuta mata magani. Da kansa ya tsaya a famasi na asibitin ya amshi maganin. Ita kam komai ya yi mamaki yake ba ta tamkar ba ya Haidar ɗin da ta sani ba. Ba ta taɓa kawo wa ranta akwai ranar da za ta zo ta samu ko da kallon mutunci sau ɗaya ba, bare a kai ga kula da lafiyarta. Bayan sun baro asibitin sai ya tsaya a wani babban kanti ya yi musu siyayya bisa raɗin kansa. Ya zuba abubuwan da yake tunanin za ta iya buƙata, sannan ya dawo suka tafi. Washegari tun ƙarfe 6 na safe ta kasa komawa bacci saboda yunwar da take ji, wani lokacin ulcer ɗinta tana yi mata haka. Sai ta sanya ta jin yunwa kamar hauka. Uwa uba kuma zaman banza da ta gaji da shi, wanda daga kwanciya sai danne-danne a waya. Gaba ɗaya zaman ya gama gundurarta, babu wani abu na ɗebe kewa. Falo ɗin shiru babu kowa, sai ta wuce kicin ɗin kai tsaye, wanda wannan shine shigarta ta biyu tunda ta zo gidan. Sai a sannan ta ƙare masa kallo, babu abin da babu a ciki. Babun ce kawai babu. Haka nan komai a tsare yake, da alama kuma tun tafiyar sa Hajja ba a yi girki a ciki ba. Da iya cikinta kawai ta yi niyyar dafa abin da za ta ci wanda ba zai ja mata lokaci ba, amma sai ta tuna gida daga ummanta har Hajja ba sa yin girki iya cikinsu. Dole sai sun yi da al'ummar Annabi da kuma wanda rabonsa ya tsaga zai ci. Da ta duba store da fridge ɗin kuma sai ta tadda akwai duk wani kayan buƙata na amfanin girki. Za ta iya dafa kowane abinci, don haka ta ɗibi duk abin da ta san za ta buƙata ta fara sarrafawa. Gas ɗin waje huɗu ne da shi, sai ta kunna biyu yadda komai zai fi mata sauri. Ta ɗora. Ganin ba ta da sauran abin da za ta yi sai ta fara tattare kicin ɗin, duk da ba wai datti ya ba, amma akwai ƙura na rashin shiga kwana biyu.
Da ta gama ta ga har yanzu abin da ta ɗora bai kai mata ta sauke ba, sai ta miƙa falon. Tas ta gyara shi ta kuma gyara guraren da bai yi mata ba. Dama wani aikin sai ɗiya mace. Nan da nan sai gashi ya sake tarwai. Ya sake yin tarwai kamar an ƙara masa kyau zuwa sannan ta koma kicin ta ga abin da ta ɗora yayin sai ta ɗora da aikin ta daga inda ta tsaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.